Waɗanda muke zaɓen nan su ba su ɗauka da zafin da mu muke ɗauka. Su abokan juna ne, aminan juna ne, ƙila ma shawara suke yi. Kai ka je fati kaza, ni in je fati kaza, duk inda ta faɗi sha ne. Gaskiya dole ne ka yi ƙoƙari ka zaɓi wanda kake ganin ya fi zama maslaha ga al'umma, ya fi zama maslaha ga ƙasa, wanda kake ganin maslahar ƙasa. Kuma har yanzu ana yawan ruɗar da mutane, ‘yan uwa, ba wanda za a zaɓa ya hana ka sallah, ko ya hana ka azumi, ko ya hana ka zuwa hajji. Zaɓen nan ana yi ne dan wane ne zai fi kula muku da arzikin ƙasa ya isa hannun talakawa yanda ya dace, wane ne zai fi samar muku da kayayyakin more rayuwa, wane ne zai fi ciyar da ƙasa gaba. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan su ne, amma maganan sauran ma'aunai da mutane ke amfani da su duk ma'aunai ne wato wanda yawanci rashin fahimtan me yasa ake samar da shugaba a irin wannan yanayin zamantakewa yake haifar da tunanin waɗancan ma'aunan. Da yawa suna ginawa akan ma'aunai shakhsiyya, wane ne nawa zan amfana ni idan ya sami dama. Wannan ma'auni ne mai rauni, kuma ya kamata haka nan mu haƙura da waɗannan ma'aunan, mu haƙura da wannan uslubin, mu mai da hankali akan wane ne al'umma, wane ne ƙasa za ta ci gaba. Kuma a malamai da masu magana da yawun al'umma da suke ɗaukan wannan wata kakarsu, suna zuwa ɗaki suna kuskus da 'yan siyasa, suna fitowa suna kamfen gare su, ya kamata talakawa su wa wannan manhajin bori. Ya kamata talakawa su daina ji daga duk wanda zai ce masu su zaɓi wani. Ina fata an fahimce ni, su daina ji. Wajibin malami kaɗai ya tsaya akan menene sifofin shugaban da ya dace a zaɓa. In ya zama dole sai ya ce a zaɓi wani saboda dalilai bayyanannu, to na taɓa faɗi wani lokaci a Taraba, ya rantse maku ba wata maslaha, ba a sa shi a ɗaki an ba shi wani abu kafin ya fito ya ce maku zaɓi wani. Idan ya tabbatar ba a sa shi a ɗaki an ƙunshe masa wani kaso ba, kuma ba a yi masa alkawarin wani abu kafin ya yi wannan ba, idan ko haka ne to shi ba jagora ba ne, mayaudari ne, ha'in. To ya kamata ‘yan uwa, don Allah, don Allah, wayewanmu da basiranmu, duk da alhamdulillah ana samun wayewa, ana samun wayewa sosai gwargwado. Yanzu talakawa da almajirai sun daina biye wa irin wannan, duk da har yanzu ƙasanmu babu wasu masu tasiri akan mutane kamar malamai. Babu wannan kuma saboda san addini ne, lil asafi shadid, lil asafi shadid. Sai kuma da yawa daga malaman ya zama zuwa ga soye-soyen rayukansu da abin da zai hidimta wa maslaharsu suke ƙoƙarin jan mabiya. Wannan haɗari ne. Da a ce malaman wanda suka cancanta ne, almuwaqqi'una anillahi din ne da gaske, waɗanda suke da sifofin malantan ne, kila da wannan ya zama dalili na alkhairi mai girma ga al'umma. Da haka a taƙaice dai gaskiya ina ƙara maimaitawa gare mu, an riga an shigo kakan siyasa, amma dan Allah mu ɗauke shi da sauƙi. Babu wani mutum wanda zai zo rana ɗaya ya canza Najeriya ta koma ina? Ta koma ƙasa wanda komai ke tafiya daidai. Da America ake cewa, amma yanzu mun raina America, da an faɗe ta ma sai ka ji duk. Ta koma ƙasa da ake komai ke tafiya daidai. Babu wannan wanda zai zo a rana ɗaya.
Ni ina ta ma magana da matasa, duk waɗanda Allah ya bani daman magana da su ina faɗa musu. Maimakon ka ga sun fito, wannan yana son ya je ya tsaya takarar kaza, wannan takarar kaza, da komawa suka yi dirasan waƙi'in ƙasan, musamman wanda suke irin shekara 30 da su ko 40 da su koma su haɗa kawunansu, su zauna su yi bitan waƙi'in ƙasar, ya za a yi a gyara matsalar, su yi dirasar ƙasar da kyau, sannan su samar da hubba mustakbaliya kila ta shekara 50 masu zuwa. Nan da shekara 50 ya me wace Najeriya muke son gani? Sannan su zo su duba ya za mu yi mu kai zuwa ga wannan Najeriya da muke son gani nan da shekara 50. Su fara haɗa ina ƙwaƙwalen da suke da tunani irin namu, ya za mu yi kuma wanda ba su da tunanin mu sayar masu da irin wannan tunanin, mu kusanto da su. To amma kowa ya ƙosa ya shiga ya ci kuɗin banza. Saboda haka kowa gaggawa yake yi ya je ya yaƙi rabon shi a national cake ake cewa ko ya yaƙi kasonsa. Da haka ba tunaninsu ba ta wannan ba ne, kuma za su ta ƙoƙarin gamsar da kai cewa wallahi gyara suke so. Kuma ka san cewa kai kaɗai za dai ka iya ƙoƙarin ka, amma abin da nake faɗin nan da za mu koma mu yi shi, duk ƙasashen da suka ci gaba abin da suka yi kenan duka. Wanda da suke yanayi mara kyau suka fita zuwa yanayi mai kyau, to zama suka yi, suka yi dirasa, suka yi hutba mustaqbaliya, suka tsara me muke so mu aikata nan da wasu shekaru masu yawa. Allah ya taimake mu. Amma lallai ƙasar mu dai kam a bar tausayi ce. Ƙasar mu a bar tausayi ce ƙwarai da gaske. Ni ban ce ina da halli a hannuna ba, amma dai abin da na sani, matasa da za su koma su nutsu, su yi dirasan waƙi'in ƙasan, su bi a hankali, to ƙila a rayuwarmu, in Allah ya tsawaita rayuwarmu, ƙila mu ga canji.